Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tsohon sarkin Kano kuma kalifan babban kalifan ɗariƙar Tijjaniya, wato Malam Muhammadu Sanusi na biyu, ya samu ganawa da shugaban ƙasa na mulkin sojin Nijar, wato Janaral Abdurrahman Tchiani, don zaman sulhu game da abubuwan da yake faruwa na juyin mulkin da sojojin suka yi a ƙasar Nijar, wanda ECOWAS suke ƙoƙarin lallai sai sojojin Nijar ɗin sun miƙa mulkin da suka ƙwata daga hannun shugaba Muhammad Bazoum na Nijar, wanda shine shugaban mulkin farar hula wanda aka hamɓarar, inda a bisa jagorancin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu suka lashi takobin lallai sai sun ƙoƙarin sai lallai gwamnatin sojin Nijar sun miƙa mulki ko kuma su yaƙe su ta ƙarfin soji. Idan da a baya idan ba a manta ba, ECOWAS ƙarƙashin jagorancin shi Bola Tinubu sun aika sarkin musulmin Najeriya tare da tsohon shugaban ƙasar Najeriya kuma tsohon soja, wato Alhaji Janaral Abdulsalami Abubakar, sun yi tattaki sun je har zuwa Nijar ɗin don sulhuntawa da su sojoji da shugaban sojin Nijar kuma shugaban ƙasar Nijar ɗin na mulkin soji gaba ɗaya, inda ba a ba su dama sun ga shi shugaban mulkin sojin Nijar Janaral Abdurrahman Tchiani ba. Sun yi sun yi su gan shi su zauna da shi su tattauna, amma abin ya ci tura, da ba su samu wannan damar ba, wanda kuma sun yi ƙoƙarin a haɗa su da shi shugaba Muhammad Bazoum wanda aka hamɓarar su tattauna da shi, shi ma ba a haɗa su ba, abin ya ci tura. Wanda dai aka sai wakilai aka turo musu suka tattauna da wakilan, wanda tattaunawan ma ba a samu wani fa'ida ba, haka suka haƙura suka dawo gida Najeriya. Amma a yanzu haka shi Muhammad Sunusi na biyu ya tashi shi da kansa ya je har Nijar ɗin, wanda sun zauna suna zuwa, alhamdulillahi ya samu an masa tarfa hannu biyu, an karɓe shi hannu biyu, an kai shi har fadar shugaban ƙasa, wanda sun zauna sun tattauna da shugaban ƙasa akan sulhu. Ba mu dai ji takamaiman abin da suka tattauna a wace matsaya aka cimma ba, amma dai sun dai tattauna ɗin, wanda a cikin za ku gani a cikin hotunan da muka ɗora ga shi shugaban ƙasar Nijar ɗin na mulkin soja Janaral Muhammad Tchiani, ga kuma Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu, tsohon sarkin Kano kuma shugaban ɗariƙar kuma kalifan ɗariƙar Tijjaniya. Gashi nan da a hoto za a gani yacca ya je suka gana aka tattaunawa ta sulhu. In Allah ya yarda idan labari ya fito duk abin da aka tattauna, matsayin da aka tsaya, insha Allah za mu fito mu faɗa ga abin da aka yi, ga abin da aka yi da yadda Allah. In dai labari ya zo mana za mu yi ƙoƙari mu sanarwa da al'umma halin da ake ciki. Baya ga haka kuma a yau ne rundunar sojin Najeriya ƙarƙashin jagorancin hafsan sojojin Najeriya gaba ɗaya, wato Janaral Christopher Musa, suka karrama shahararren malamin addinin musuluncin nan kuma limamin Najeriya gaba ɗaya a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, suka karrama shi da lambobin girmamawa a sakamakon kiran da aka yi wa Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari a yau Laraba ɗin nan. Aka kira shi zuwa fadar shi shugaban hafsan sojojin Najeriya, aka karrama shi a sakamakon irin wa'azuzzukansa da yake yi na ƙoƙarin haɗa kan al'umma da neman da yin wa'azi na lumana ba tare da Tada hankalin al'umma ba, inda suka yabi Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari da mutum ne mai ƙoƙarin ganin ya an haɗa kan musulmi da neman haɗin kan al'ummar Najeriya gaba ɗaya don ƙasa ta ci gaba. Baya ga haka, Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya yi addu'a ta neman zaman lafiya a fadar ta neman zaman lafiyar Najeriya a fadar shi shugaban hafsan hafsoshin sojojin Najeriya gaba ɗaya, inda aka yi addu'a, aka shafa, aka nema wa Najeriya zaman lafiya a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan shine abin da yake faruwa a halin yanzu. Fatanmu dai a nan, addu'ar mu ma da za mu yi, Allah Ubangiji muna roƙonka, Allah ya sa zuwan da shugaba Muhammad sarkin tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya je har izuwa Nijar, ya gana da shugaban ƙasar Nijar na mulkin soja a yanzu, General Abdulrahman Tchiani. Allah ya sa tattaunawar nan ta ba da fa'ida, a kashe maganar nan cikin lumana, ya zama na zuwan Malam Muhammadu Sanusi na biyu, zuwansa ya zama sila na kawo sulhu cikin lumana, a samu a cimma matsaya mai matuƙar ta alkhairi, ya zamana ba tare da an yi yaƙi ba, saboda magana ta gaskiya, yaƙi ba zai haifar da ɗa mai ido ba. In aka yi yaƙi za a shiga matsaloli masu yawa. Allah ya ba wa Najeriya lafiya da zama lafiya. Allah ya ba wa Nijar lafiya da zama lafiya. Allah Ubangiji ya ba Afirka lafiya da zama lafiya, ya ba mu arziki mai yawa da albarka mai ɗorewa, ya da ci gaba mai ɗorewa. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.